Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A yau wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka za ta kawo muku wani karatu mai matuƙar muhimmanci wanda haziƙin matashin malamin nan Sheikh Burhanuddin Sheikh Aminu Kaura Goje Bauchi yake gabatarwa na warware shubuhohin 'yan Shi'a a kan abin da ya faru da Sayyidina Husaini a Karbala. Idan ba a manta ba, an sani cewa 'yan Shi'a suna matuƙar zafafa da cewa suna nuna baƙin ciki ga kisan da aka wa Sayyidina Husaini radiyallahu anhu, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kiransa da shi da Sayyidina Hassan, yake kiransu da cewa ‘'ya'yana, wa'anda jikokinsa ne, ‘'ya'yan Sayyida Nana Fadima da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhuma. Allah ya ƙara yadda a gare su baki ɗaya. To wanda su ‘'yan Shi'a su ne suke da hannu a kan kisan da aka yi wa shi Sayyidina Husainin. Kamar yacce malam ya karanto mana a halƙa ta ɗaya, wannan halƙa ta biyu ne malam ya tabbatar mana da cewa ‘'yan Shi'a su suke da hannu a kisan da aka yi wa Sayyidina Husaini, amma daga baya suke juyowa. Za ka gani duk shekara idan ta zo suke fitowa muzahara, suna nuna, suna sa baƙaƙen kaya, suna nuna cewa suna nuna baƙin cikinsu ga kisan da aka yi wa Sayyidina Husaini, wanda kuma su ne suka kitsa kisa. Insha Allahu yanzu za mu sa muku ci gaba da karatun, za a ci gaba da jin kusan tonon asiri akan yacce aka yi aka kashe Sayyidina Husaini da abubuwan da duk suke faruwa a game da shi Sayyidina Husaini radiyallahu anhu. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yanzu insha Allahu za mu sada ku da malam da mai girma Sarki Zaki, wanda shi ne mai gabatarwa, a ji karatu. Kafin nan da ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a yi ƙoƙari a yi sharing wannan karatu don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu lare na kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Jama'a, muna tare da Maulana Sheikh Burhanuddin wanda zai ci gaba da karatunsa. Ya ɗauko wannan kadiya ne, halkansa ta ɗaya kenan da zai fara wannan karatu. Insha Allah ku bar mu ji kasida ta Shehu Ibrahim wanda ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu sake dawowa Allah ya yarda.
ثقت برب جاد لي
Kowa zai zo kan live, ƙoƙarin share mana wannan program.
وبالمصطفى المختار عين المعارف.
Na'am. To.
شؤوني رفعت الكل لله سيدي وواسطة المحمود باب اللطائف.
Na'am.
فإن شط عني ذا الأمين.
Malam Abubakar Umar, Allah ya saka maka da alkhairi, share mana wannan program. Buhari, Allah ya taimake ka. Malam Buhari mutum dan uwana kenan, masoyi na. Kowa dai zo kan live, ƙoƙarin share mana wannan program.
وأذكره يومي وأمسي وانفي.
Na'am.
حبيب خليل خاتم ومقدم.
Malam Garba, Allah taimake ka. Mai gidana Malam Garba, Allah taimake ka mai gidana Malam Garba. Ahmad Ilyas, Allah saka da alkhairi.
به جاءنا الفرقان.
Malam Garba mai gidana.
حلفت يمينا إن
Kullum ina maka godiya, ta kanka mun samu alkhairai da yawa a Najeriya.
مفرد
Duk alkhairan nan ta kanka ne Malam Garba, Allah ya saka maka da alkhairi.
وإن
RK George, don Allah jama'a kowa share mana wannan program. Malam Umar Zakariya, a share mana wannan program.
كل خالف وهم كلهم غر.
Jumma Sharif, a godiya muke.
Malam Yusuf, godiya muke.
عبد الله عند الطوائف. وهم كلهم غر سرات أجلة وما كابن عبد الله عند الطوائف.
To.
فموسى وإبراهيم مع نجل مريم لهم رتبة والكل أمن لخائف.
Na'am.
ولكنما المختار أرفع منصبا ومنه منال الأقدمين الغطارف. فمنه علوم العالمين.
Malam Ahmed Ghazali, Malam Atiku.
آدم به علم الأسماء قبل التعارف. فساد بذا
Jama'a, kowa ku kare sha mana wannan program, kada ka hau duka ka sha wannan program.
وهو سيد بسر وجود الكون جم المعارف. فأوصافه قدسية وهو قد سما على رتب الأقوام من كل سالف.
Na'am.
فآياتهم آياته وهو قد سقى جيوشا لفيض من بنان اللطائف.
To, jama'a, za mu fara kenan. Na'am.
وسبحت الأحجار في كف أحمد وأحيا الذي قد مات تراس الطوائف.
To.
مشت نحوه الأشجار والذيب أفصحت كذا ظبية والضب إفصاح عارفين.
Na'am.
أدواء المصطفى ليس نافعا فليس عشير العشر باقي الصحائف. فيا رب فاجعلني له الدار خادما وكف عني يا ربي كيد المعارف.
To jama'a, Shak Malam Burhanuddin muke tare da shi. Wai a jimamin
وتشفي بني أبقه وتنيله رشادا فلا ينفى عبيد الزخارف.
To jama'a masu sauraron mu akan wannan shafi, kowa ku kare share mana wannan program.
وأصلح شؤون المنتمين لحزبنا الفلا والأرض عن كل عاطف.
Za mu fara kenan, muna tare da Shak Burhanuddin Bauchi, babban malamin mu kenan. Da zai kawo mana wai jimamin kashe Imam Hussein, kuma kowa san Imam Hussein jika ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi na kiransu ƴaƴan shi.
ولا تشمت الأعداء يوما بواحد فأنت الجليل قادر ذو المصارف.
Jikokin Annabi ne kuma ƴaƴan shi, wai da warware shubuhohin ƴan Shi'a akan haka.
صلاة وتسليم على من سمت به يعد ابن عدنان رؤوس الغطارف.
To, Imam Hussein imami ne kuma ɗa ne kuma jika ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وآل وأصحاب مدى قول موقن وكدت برب من لطائف.
Kowa ya san abin da ya faru a Karbala. Bi ma'ana insha Allahu za sallallahu alaihi wasallam.
محمد عبد الله غير مشفع به بشر ولا
Za mu buɗe layi yanzu haka, Sheikh Brandi zai fara karatu. Insha Allahu mu ji halka ta ɗaya.
Ya ta zama biyu kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Yanzu ka yana shago ya tura Ismailu ko Nafsu kawai sai a ce ko da muna yin ya ɗauki ai dai iya continue ko ya haɗu ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum Sheikh.
To shikenan.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam rahmatullahi barakatuh, zaki Mike.
Na'am Sheikh. To bismillah, za mu ji karatunka da ka kawo mana jimamin kashe Imamu Husaini, jika kuma ɗana Annabi sallallahu alaihi wasallam a Karbala, sa'an kuma rubuta da warware shubuhoyin 'yan Shi'a akan haka. To ba mu san me zaka faɗa mana ba, kuma me kuma warware shubuhoyin 'yan Shi'a akan wannan kadiya. Za mu dai ji zance karatun da zaka yi mana kuma kitabu wa sunna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kana taɓa malam gare ki. Ka duba ni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadil fatih al khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa man yaqnit minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nutiha ajraha marratayn wa atadnaha rizqan karima wa atadna laha rizqan karima. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bil qawli fayatma allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وآتينا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العظيم. Shugaban wannan gida namu mai albarka, Rasulun Amin.
Allah taimake Sheikh.
Sarki Zaki, wanda nake masa laƙabi da zakin ma'aiki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da wanda suke tare da mu da wanda za su biyo baya.
Masha Allah.
Ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawa, yan uwa, yau ɗin nan muna rana ne ta Litinin. Ko?
Eh.
Haka ne ko? Yau muna nawa, ina tsaman muna 2 ne ga watan Safar. Hijiran fiyayyen halitta.
Ba ɗaya ba?
Ok, yau ɗaya, afwan, yau ɗaya ne.
Yau ɗaya.
Hijiran fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan 8 2022 miladiyan annabi Isa alaihi salam. Wanda wannan karatu namu yau shine zama na biyu. Karatu ne wanda muka masa suna da wato jimami da kisan gilla da aka yi ma jikan annabi sallallahu alaihi wasallam sayyidina Husaini radiyallahu anhu, da kuma warware shubuhan 'yan shi'a wanda suka jawo shi domin su ba shi kariya, suka yaudare shi, suka bari aka masa kisan walakanci, kamar yadda tarihi ya tabbatar da haka. Wannan karatu namu mun sa ne domin mu dinga karanta ma 'yan uwa kada a dinga ruɗansu da cewa an yi kisan gilla ma Sayyidina Husaini. Lallai an masa kisan gilla, amma Hausawa suna ce in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu, wai ko kuma in ɓarawo ai in ɓera da sata daddawa ma da wari.
To.
Domin su suka gwada masa cewa ya zo dace ba shi kariya. Duk wanda ya ji karatunmu mun karanta.
Susuwa. Susuwa.
Su shi'a mana, wanda suke kirarin su ne masoya ahlul baitin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda muka karanta wannan karatu, duk wanda ya bi karatunmu na ɗaya, sun masa wasiƙu ɗai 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 sama da guda 150 Masirna Husaini akan ya dawo Kufa da zama, da su masa cappa, da su ba shi kariya domin a ƙwace mulki a hannun Banu Umayya wanda suke na wannan zamanin suke zaluntar mutane.
Na'am.
To amma mun karanta yanda da ya turo wakilinsa shine Muslimu bin Aqil, yanda a ɗan kwanaki da ya zo sanda aka samu mutum 18,000 suka masa mubaya'a akan sun ba da dukiyarsu da ransu da lokacinsu da su ba shi kariya sai an rushe gwamnatin zalunci, shine daulatu Banu Umayya, wanda take da gwamna a nan Kufa da Busra da kuma ƙasan Iraki gaba ɗaya.
Na'am.
Wanda kuma mun ji cewa da ya zo yanda shi Yazidu wannan ɗan Mu'awiya, amma shi Yazidu mu suna mun tafi la'ananne ne, wanda ya turo gwamnan Busra shine wato Ibn Ziyad, wanda ake kiransa Ubaidullahi Ibn Ziyad, Ubaidullahi ɗan Ziyad. Shi ne gwamna a Busra. Busra nan tana kusa da Kufa ne, amma ya ce ya haɗa masa da Kufa duka ya zamo shine gwamnanta. Tunda daga Kufa aka naɗa saura tawaye da a yi wa mulkin, kuma akwai wanda suke tewa cike da wannan daula suna so a mata tawaye sabila da zalunci da take yi. Amma matsalan su mutanen Iraki mayaudara ne, shi yasa har ya kai ma mutane suna buga misali in an ga mutum ya ƙware wajen iya yaudara, sukan ce wannan kaman ya fito daga Iraki, sabila da sun ƙware da yaudara. Su suka taba ma Sayyidina Aliyu.
Ya yaudara sosai, shi a masa cewa ya fito Iraki kenan, saboda 'yan Iraki sun fi kowa.
Sosai, haka Larabawa suke wannan karin magana. In an ga mutum ƙwararre ne wajen iya yaudara, sai a ce wannan kaman ya fito daga Iraki, sabiya da sun ƙware wajen iya yaudara, sai sun baka haɗin kai 100% lokaci guda su baka mamaki.
Ba na so na sauka layi. An yi haka ba wani shekaru da yawa ba, lokacin yaƙin Saddam Hussein da Amerika. Kana ganin yadda aka ce yake da sojoji Republican Guard, wanda an ce mutum ɗaya zai iya faɗa da mutum 200 ko 300, amma dare ɗaya ba aka neme su aka rasa, zukewa ai suka yi dare ɗaya kawai, tabiya da su sun ƙware. Haka suka ta ba ma Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu matsala tun yaƙi da ake da Sayyidina Muawiya. Haka suka yi ba ma Sayyidina Hassan matsala, haka kuma Sayyidina Husaini suka zo suka bashi matsala, kamar yadda an ji karatunmu da ya wuce da Muslim bin Aqil ya zo an masa cappa, amma lokaci guda Yazidu dan Muawiya yana turo shi kwata-kwata ba ce da mutum 19 ya zo cikin garin fa, da mutum 19, amma suka gagara zuwa su masa farmaki, kowa ya noke. Aka waye gari an bar Muslim bin Aqil, kamar yadda yanzu da mu shiga karatu mu karanta walakanci da suka bari aka masa, da kisan gilla da zamewa da suka bar shi. Duk wanda ya ji karatunmu na ɗaya ya ji yanda tun daga mutum 18,000 aka dawo mutum 4,000, aka dawo mutum 500, aka dawo mutum 300, aka dawo mutum 10, sanda aka wayi gari shi ɗaya aka bar shi, gashi bai taɓa zuwa Iraki ba, ya fita cikin dare waje ya yi duhu. Muna ɗan shimfiɗa ne na karatunmu da ya wuce, har ya je ya zauna ya tafi, bai ma san ina zai je ba, kawai ya kama hanya da daddare, ga dare gashi bai san ina ma zai je ba. Ya je zauna a ƙofar gidan wata baiwar Allah wanda ake kiranta Ɗau'a, sunanta Ɗau'atu. Ta kasance ita ummi walada ne, wato sadaka, baiwa ce wanda aka yi sadaka da ita ga wane? La Ash'as bin Qais, na Ash'as dan Qais. Ta kasance tana da wani ɗa wanda ba tare da ɗan da ba da shi Ash'as dan Qais ta haifi wannan yaron ba, ma'ana ta taɓa wani aure ta haifi wani yaro, sai ta zo da shi gidansa, wanda yaron ana kiransa Bilal dan Usaidu, wanda an ce shine ya fita tare da mutane, ita kuma ta zo kofan gida ta tsaya tana sauraron sa. Sai Muslim dan Aqilu, wakilin Sayyidina Husainu kenan, ya ce ya roƙe ta cewa dan Allah ta bashi ruwa, sai ta bashi ruwa ya sha, ya zauna a gurin da ya bai tafi ba. Ta shiga gidan ta sake fitowa na zauna a kofan gida. Ta ce masa, kai bawan Allah, ba ka sha ruwan ba, ka tafi mana, ka tafi zuwa ga iyalanka. Ya mata shiru. Ta sake gaya masa har sau uku yana shiru. Sai ta ce, subhanallahi, bai halatta ka zo ka zauna a wannan kofan gida ba, sabila da ni ina da miji, ya kamata ka tafi. Sai ya ce mata ai shi bayi da iyalai a wannan gari, bayi da ma dangi, shi bai san kowa ba. Ta ce, a yaya haka? Shine sai ya roƙe ta cewa ko da ta masa wani aiki ya saka mata bayan wannan rana. Ta ce menene? Ta ce da Allah ya ba ta roƙe shi ya ba ta waje, ya ba shi ya ba ta ba shi waje ya dan fake ya ɓuya. Shine ta ba shi wuri har wannan ɗanta wanda ake kira Bilal ɗan Usaidu ya dawo. Sai ya ga tana yawan kaiwa da kawowa, duk da ya mata ta'arifin kansa cewa shine Muslim ɗan Aqilu, kuma gaba ɗaya ƙasan an yada ana neman sa. Shine ta shiga ta bashi abinci, ta bashi wuri ya kwana. Da safe ko shi wannan ɗanata sai ya gaya ma ɗan mai gidanta wanda ake kiransa wato Abdurrahman, ta gaya masa cewa shi kuma mijinta ba ainihin mijinta na farko Ash'as ba wancan, shi mijinta shine Muhammadu bin Ash'as din, eh, Muhammadu dan Ash'as. To shine shi kuma yana da ɗan Abdurrahman. Wannan ɗanata wanda ake kira Bilal bin Usaid shi ya gaya ma Abdurrahman cewa ai Muslim bin Aqil ya kwana a gidanmu. Shi kuma Abdurrahman yana tashi sai ya tafi je gaya ma babansa Muhammad bin Ash'as kenan, ya je ya gaya masa cewa ai Muslim bin Aqil ya kwana a gidanmu. Alhali a wannan daren kuma shi gwamna da aka turo shi, sabon gwamna, gwamnan Busra da aka haɗa masa da Kufa, wanda ake kiransa Abdullahi bin Ziyad, ya yi mitin da sarakuna da ƙananan, kamar mu ce da kwamishinoninsa, cewa lallai duk yadda Muslim bin Aqil ya shiga a nemo masa shi. Duk wanda kuma ya san yadda yake, in bai kawo shi ba to da a tsara kansa, jininsa zai tafi a banza. Haka yi wannan sanarwa. To da shi Abdurrahman dan Muhammad dan Ash'as ya zo, Fadan Abdullahi bin Ziyad, fadan gwamnati kenan, ya zo ya samu mahaifinsa. Dama mahaifinsa yana daga cikin wanda suke protocol ɗin gwamna, shi ɗan Abdullahi bin Ziyad kenan.
Na'am.
Sabila da aka ya zo ya gaya masa cewa shi Abdurrahman ya zo gaya babansa, ya masa sirri a kunne, yana zaune babansa a gaban Abdullahi bin Ziyad gwamna kenan. Sai ya zo kunnen shi ana fahimtar magana na, shi Abdurrahman ne ya zo kunnen mahaifinsa da ake kira Muhammad dan Ash'as, ya zo ya gaya masa cewa ai Muslim bin Aqil da ake nema ya kwana a gidanmu, kuma a gaban gwamna ya gaya masa wannan magana a kunne.
Eh.
To shi da shi Abdullahi dan Ziyad ya ce ma Muhammad bin Ash'as, me ɗanka ya gaya maka? Sai ya ce ai ya ce mun wai Muslim bin Aqil ya kwana a yankin anguwanmu, yake ce a gidansa dan kare zarge shi.
Oh, ya ce anguwansu.
Ya ce ya kwana a anguwanmu.
Okay.
Sabila da haka sai ya haɗa shi da runduna, ya ce to lallai lallai ka je ga wannan runduna. Wa ba'as Ibn Ziyad Amr bin Huraisin al-Mahzumi, sai ya aika wani kwamandansa da ake kira Amr dan Mahzumi, ya tura shi wa ma'ahu Abdurrahman, da wannan Abdurrahman din da mahaifinsa Muhammad dan Ash'as, fi 70 aw 80 farisan, ya tura su cikin mutum 70 ko mutum 80 wanda suke mahaya doki, suna kan doki mayaka. Ya ce lallai su je gidan, su je wannan anguwa a gwada musu gidan da Muslim ɗan Aƙili yake. Da suka je gidan, falam yashuru Muslim illa wa qad uhida bid-dar allati wa fiha. Shi Muslim bai sani bana zaune, baiwar Allah ta bashi masauki ta ɓoye shi, a gama kwanaki a samu wanda zai gwada masa hanya ya gudu. Kawai sai ya ji an cayi an yi atakin ɗin gidan, an gewaye gidan da mutum 70, a wani ruwayan mutum 80 mahaya doki da kayan yaƙi. Fadakalu alai kawai fujatan sai suka shi.
Mutane su mutane so neman mutum ɗaya kashe.
Na'am, mutum 70 ko mutum 80 sun zo neman mutum ɗaya dan a kama shi a kashe shi ko a tafi da shi ko da rai ko bare. Fadakalu alai sai suka shigo masa gaba ɗaya gidan, suka yi atakin ɗin gidan. To da mu ji wani abun mamaki, ka san duk gunda jikan manzon Allah yake, to sai ka same shi jarumi ne.
Sallallahu alaihi.
Eh, ka biya da ɗan gidan masu abun ne. Duk abu na alkhairi in ka samu.
A shi ya shi Muslim shi ma jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne?
Sosai mana, ai ba annabi ya ce jikoki na, ya ce ala aliyin ala aqilu ba, ai shi Muslim ne dan Aqilu, babansa ai annabi ya ce mahaifinsa duk zuriyar mahaifinsa jikokinsa ne, shi ma sharifi ne jinin annabi Muhammadu.
Very sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yawa, sabila da haka da suka shigo gidan, faqama ilayhim bisayfi, bai yi wata wata ba kaji zaki, sai shi ma ya tinkare su da takwabi, bai tsoro ba.
Mala Ali Faye.
Fa akrajahum min ad-dari thalatha marrat, so ya kore su daga gidan mutum 70 ɗin nan ko 80 ɗin nan, shi ɗaya suka ya koma ɗaki ya sake laɓewa, suka sake shigowa ya sake kora su shi ɗaya, sanda ya kore su so uku sun gagara cin masa.
Na'am.
Wa usibar shafatuhu uliya wasufla summa ja'alu yarmunahu bil ijara. To lokacin da in suka shigo yakan kora sun nan, ka san ai ba wai zai atakin din su zai kai musu farmaki su gudu ba ne kawai, sukan tsaya a yi buga buga din har sai in ya cin musu sun ga yayi rauni ma wasu, sai su watse su gudu. To a lokacin da yake sun fi shi yawa, an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, to wani ya masa rauni a fatan a labban bakinsa na sama da ƙasa, har ya masa illa a haƙwara, ya sare shi a fatan bakinsa na sama da na ƙasa, amma duk da haka bai kare ba. Shi kenan sai ya dinga, sai suka zamo ba su iya ma su fuskanto shi gaba da gaba, ya ka gagara. Sun maja'alu sai suka koma yarmunahu bil hijara wa yuhibuna nara fi adnanil qasbi wa yulqunaha alayhi. Sai suka koma suna jifansa da majajjawa, ɗakin da yake ana jifa ana jifa. To ka san gidaje ne irin na da na ƙauye, kuma gida ne irin na kara, akwai majajjawan da in an jefo ya ta fasa rufin ta fada cikin ɗakin. To ya zama ana jifansa ko ta ina ma a same shi a masa illa. To ya zama sun jijji masa rauni da wannan jifa. Daga baya da bai fito daga gidan ba, sai suna sa wuta a jikin bakin majajjawan suna jefawa cikin gidan, har gidan da ya zama mafi yawan gidan ya kama da wuta, ɗakin ma ya kama da wuta, dole sai da ya fito daga gidan.
Yawa fadaka bihim zar'an, abun ya musu kunci da suka dinga jefa da wutan, sai ya fito. Fakaraja ilayhim bisayfi, sai ya fito gare su, faqatalahum, ya yaƙe su, fa adawu Abdurrahman al-amana. To da suka gagara kama shi red hand, suka gagara, sai shi Abdurrahman dan mai gidan Muhammad bin Ash'as kenan, shi Abdurrahman wanda ya kai tsegumi wa babansa cewa Muslim bin Aqil ya kwana a gidansu, sai ya ce mu shi Muslim dan Aqilu, amana amana. Biya da Larabawa dama suna da wani quality tun kafin zuwan musulunci, inda har kace Balarabe amana ya yadda ya karɓa ma, to bare ci ma wannan amanan. Kalla ne Larabawa suna da amana. Yanzu ne kawai da suka zamani ya sa wasu abubuwan da yawa ya lalace da girmama baki. Balarabe yana da wannan, bai san ka bai sauke ka maka gomar arziki, suna da wannan Larabawa. To sabila da haka sai ya ce ma shi Abdurrahman, ya ce masa ya bashi amana, ya bashi amana, ma'ana ka yi zaranda dan Allah, ka bar ka ajiye takwabinka, ni na yadda ni ne dan zama maka wakili, ka ba mu haɗin kai kawai dan Allah mu tafi tare da kai, amma ba wanda zai cutar da kai, na baka amana, kana hannuna. To shikenan, kaga jarumta irin na jikan manzo Allah, an gagara kama shi hannu da hannu, tare da cewa sun jijji masa ciwo da duwatsu da me ga raunukan da aka masa, amma sanda aka ce ba da amana tukunne yadda ya ajiye takwabinsa tukunne, sai suka fa amkanahu min yadihi. To shikenan, da ya bashi amana sai ya riƙe shi da hannunsa. Wa ja'u bi baglatin, sai suka zo da wata taguwa, fa harkabu alaya, suka dora shi a kai, wa salabu minhu sayfahu, suka cire masa takwabinsa ya mika musu. Falam yabqa yamliku min sayfihi shay'an, min nafsi shay'an, ya zama baya mallakan komai ma kansa, ya mika musu wuya dai, tunda an ce an bashi amana. Fa baka inda zalika, to yayin da suka fara tafiya da shi akan abun hawa sai ya kama kuka shi Muslim bin Aqil. Wa Arafa annahu maqtulun, ya san cewa shi ɗin nan da aka kashe shi, ya dai ba da amana amma ya san kashe shi da ai. Mutanen Kufa sun riga sun ci amanansa, gashi ya mutum 18,000, amma an waye gari shi ɗaya ka bar shi yake faɗa. Da ya yi kuka bai isa min nafsi, ya ɗeba tsammani ma rayuwarsa, ya san shi kan ya mutu an gama. Wa qala, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faɗi wannan kalma da annabi ya ce in masifa ta samu mutum in ya faɗe ta to Allah dai bashi abin da ya fi wannan alkhairi. Fa qala lahu ba'lu man hawlahu, sai wanda suke gefensa suka ce inna man yadlubu misla allazi tadlubu la yabki idza nazala bi hadha. Sai wanda suke gefensa dan su gaya masa bakin magana daga cikin wannan runduna da shi Abdullahi bin Ziyad ya turo, sai suka ce masa ai wanda yake neman irin abin da kake nema baya kuka idan irin wannan abu ya same shi. Ma'ana mai neman mulki in ya je yin ku bai samu ba, dan an kama shi bare ya kuka ba, ya san dama ɗayan biyu ne, ko ya rasa ransa ne ko kuma ya yi nasara ya samu mulki. Sai suke gaya masa haka dan istiza'i. Yawwa. Fatala sai ya ce amma wallahi lastu abki ala nafsi, ya ce wallahi na rantse da Allah ba ina kuka dan kaina ne wai dan ni dan mutu ba. Ya ce a ba haka ba ne, walakin abki ala al-Husaini wa ali Husaini innahu qad kharaja ilaykum al-yawma aw gadan min Makkah. Yace ina kuka ne fa sayyidina Husaini da zuriyansa, sabila da na san yau ɗin nan ya bar Makka ya doso Iraki. Sabila da in an bi karatunmu na ranar ai ya rubuta masa wasiƙa tun kafin a yi farmaki ma da Ibn Ziyad ya ce lallai ya taso ya zo, caffan su na gaskiya ne ba yaudara a ciki. Ya ce shi nake tunani ya taso da zuriyarsa, jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sabon manzo Allah da ƴaƴan sabbai wanda suke tare da shi, an taso ya doso Iraki. Nace shi ne nake koyi kuka sabiya da ya san Sayyidina Husaini ko ya tura masa ya koma bare koma, sabiya da ya riga ya tura masa wasiƙa, ya san halin mutanen Iraki, wani zai iya cin baki, abin da malam Bahaushe yake cewa da a ci albasa da bakinka, zai iya cin albasa da bakin Muslim bin Aqil ya tura wasiƙa ya ce wai ka koma, alhali kuma ƙarya ne, ya san sai na Husaini bare yadda ya koma ba. Sai yasa yake kuka, ya ce kuma na san in ya zo shi ma da a masa abin da aka mun, da a ci amanar.
Abin da yasa yake kuka kenan, saboda ya san abin da aka mai sai na Hussein zo, abin da shi ma za a yi masa kenan.
Abin da aka yi masa ya san da a yi masa na Husaini da a watsa ya bashi.
Wato shehi, bi ma'ana masoya kenan wanda ya ce masa amana amana nan, masoya kenan suka ɗauki suka bayar aka kashe shi kenan. Ko ya me ya aka yi?
Shi wanda ya ce masa amana amana a wannan gida, dama shi ya yi haka ne kawai don ya a samu a kama shi.
Eh. Eh. Na'am Sheikh, muna tare da kai.
Ya yi haka kawai don ya sa a kama shi ne, amma ba wai dama ya bashi amanan ba ne. Shi dama yana mahaifinsa kwamishina ne, da mu iya cewa daga cikin kwamishinonin gwamna. Kaga ko ɗan kwamishina ko bare bare a ci amanan gwamna ba, wani daban ya zo ya ci amanan gwamna ba.
Wannan gaskiya ne.
Su ainihin wanda suka ci amanansa su ne ainihin mutanen gaba ɗaya, mutanen Kufa, mutanen wannan state ɗin gaba ɗaya.
Sai sa su mutanen Kufan gaba ɗaya mutanen Imam Ali ne, mutanen Hussein ne, mutanen ƴan Shi'an kenan.
Dama Sayyidina Ali a nan ya rayu, a nan shi ya halifancinsa, ba a Madina ba. A nan ya halifancinsa har zuwa lokacin da Abdurrahman bin Muljam ya masa ta'addanci aka kashe shi a nan ne.
Oho.
Kuma shi ya yi wasicci ma Sayyidina Hassan da Husaini, dama ya ce ku koma Madina da rayuwa. Sabila da mutanen Kufan ba su da daɗi. Su masu ƴan shi'an kenan da suke ce su ne masoya ahlul baitin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su da suke ce su ne shi'at Ali, su ne shi'an Sayyidina Ali. Ya san su ba su da daɗi, ya sa ma Sayyidina Ali da dai rasu ya ce ma Sayyidina Hassan kada su rayu a nan, su koma Madina da zama. An gane?
Na'am, an gane.
To su ne shi su suka ci amanansa, da haka yana kuka yana tunanin ƙarshe sai na Husaini zai zo kuma da a watsa ya bar shi kamar yadda shi ma gashi yau an kama shi da a kashe shi. Sai ya ce sun maltafata ila Muhammad bin Ash'as faqala, ya ce in istadata an tab'asa ila al-Husaini ala lisani ta'muru birruju'i faf'al. Sai ya ce wa Muhammad dan Ash'as, wanda ya kwana a gidansa kenan, mutane su dinga fahimta. She ya roƙe shi, shi Muslim bin Aqil kenan, ya roƙe shi ya ce masa hadda fashi din a kama shi, ana fahimtar tarihi hadda shi.
Na'am. Eh.
Yawa ya ce masa to ina roƙonka, in ji Muslim bin Aqil, ya ce dan Allah ina roƙonka, in dai ka samu dama ka aika ma Sayyidina Husaini a bisa hacce na, ka ce masa in ji ni ina umurtansa da ya koma kada ya ƙaraso Iraki. Dan Allah in ka samu ikon haka kai haka, in dai yana da iko ya koma kada ya ƙaraso Iraki. Fa ba haka Muhammad bin Ashas ila Husaini. To a nan ya cika alƙawari shi Muhammad bin Ashas ya tura wasiƙa, ya ɗauki ɗan aika musamman ya tura shi masayidina, tun da tafiya ne na kwanaki mai ɗan yawa kafin ya iso, ya tura yake bi shi can tun kafin ya shigo ma ƙasan Iraki.
Na'am.
Ana ji na ina ce zaki.
Sosai sosai shehi na.
Yawa, to ya tura masa cewa ya murhu bin ruju, yana umurtansa da ya koma, in ji Muslim ɗan Aƙili, ka koma kada ka ƙaraso, lamari ya canza. Falami saddiq rasula zalika fi zalika, amma shi sai na Husaini bai gasgata ɗan aikan ba, yana ganin kaman wani ne kawai, kaman maganar da ɗazu na faɗa, ya ci albasa da yawun Muslim ɗan Aƙili, idan aka bai aikata ba, ya ce shi ya zo. Waƙala sai ya ce ma ɗan aikan kullu ma humma waqi'u, ya ce duk abin da aka hukunta he ya auku, duk abin da aka hukunta he ya auku, ma'ana duk abin da Allah ya riga ya zartar sai ya faru, sai aka barin koma ba. Waƙalu suka ce walam mata Muslim bin Aqil ila babil kasri. To da mu je yanda aka yi kisan walakancin Muslim ɗan Aqil. Shi dai sai na Husaini an tura masa kuma bai karɓa bai, yana ci gaba da zuwa. Muslim ɗan Aqil yayin da ya je, aka je da shi kofan gidan gwamnati, shine ila babil kasri. Idan ala babi jama'atin min al-umara'i min abna'i sahaba mimman ya'rifuhum wa ya'rifuna. Yayin da aka isa da shi kofan gidan gwamnati, a lokacin ga jama'a an cika, wayannan wanda suka ce zo din, wanda suka kowa ya noke yayi shiru. Aka zo da shi, jama'a sun cika, ya san mafi yawa daga cikin su wanda da su aka dinga ma shirya yadda za a karɓi gwamnati. Da ya zo ya ta mitin, ai an ta kwamiti kala kala, ya san su, sun san shi, duk ya gan su suna tsaye, duk gari ta ɗauka, an zo an cika ana kallo kamar ana biki a ƙofar sarki. An zo da shi har da wasu daga cikin 'ya'yan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yadda zuruna an yi uzana lahum ala bin Ziyad, sun zo sun cika suna sauraron a musu izini su shiga gun shi gwamna Abdullahi bin Ziyad, gwamnan Yazidu lananne. Wa Muslim, shi kuma Muslim dan Akila a lokacin an zo da shi muhaddabun bidima'i wajhuhu wa siyabuhu, an zo da shi gaba ɗaya yana kwaɓa da jini a jikinsa, ko ta ina jini ne a jikinsa, inda aka masa rauni, inda aka dinga jifan ɗakin da yake da majajjawa. Jini ya ce fuskansa da tufafinsa duk jini ne. Wa huwa muskanun bil jarahi, duk jikinsa yana ɗauke da ɗumi da raunuka da aka masa gaba ɗaya, ba inda ba raɗaɗi yake masa ba a jikinsa, duk rauni aka masa. Fi gayatil adish, gashi kuma an zo da shi yana tsananin jin kishin ruwa. Wa idan qullatin min ma'in baridin hunalika, a lokacin kawai sai ya ga wata tulu da ruwa mai sanyi a jiki. Fara da an yi tanawala li yashraba min, sai ya kai hannu don ya ɗauko wannan tulun ya sha ruwan, ga raunuka, ga gajiya, ga kishin ruwa. Faqala lahu rajulun min ulaika, sai wani mutum a wajen ya gaya masa daga cikin security gidan gwamnati, ya ce masa wallahi la tashrab minha hatta tashrab min al-hamim. Ya ce wallahi ba za ka sha wannan ruwan ba har sai ka sha ruwan tafashashen ruwa na 'yan wuta a jahannama. Ma'ana wai an kashe ka ka mutu, Allah ya sa ka auta ka sha ruwan wutan jahannama, ba dai wannan ruwan da ka sha ba. Dan ya gaya masa bakin magana, majikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba kana mantawa suka jawo masa wannan, wanda suke ce su ne Shi'an Sayyidina Ali, su ne mutanen Kufa. Domin Sayyidina Ali nan ya rayu, shi nan ya halifancin. To shikenan da ya gaya masa haka, faqala lahu, sai bai Muslim bin Aqil ya ce masa wai laka yabna bahila, ya ce kai tanka dan mutuniyan banza. Muslim bin Aqil ya gaya masa haka, ya ce kai tanka dan mutuniyan banza, kaman ka ce wa mutum dan yar banza. Yace anta aula bil hamimi, ya ce kai ne ka fi cancanta da ka sha ruwan hamimu, tafashashen ruwan nan na yan wuta, kai ne da ka sha, Allah ba ni ba. Wal khulud fi nar jahannama minni, ya ce da kuma dawwama a wutan jahannama, ba ni ba dai kai. Sun majalasa mutasanidan ila ha'idin min at-ta'ab wal kalali wal adashi, sai ya zauna ya jingina a jikin wata bango a nan kofan gwamnan house, sabila da gajiya da kosawa da ga kishin ruwa, ga jijjikin sarauni, ya dan jingina haka, an hana shi kuma ruwa ya sha. Fa ba asa Umaratu bin Uquba bin Uqubatu bin a fa ba asa Umaratu bin Uqubatu bin Abi Mu'aydin maulan lahu ila dari, sai wani mutum da ake kira Umaratu dan Uqubatu dan Abi Mu'aydin. Uqubatu bin Abi Mu'aydin yana daga cikin wanda suka taba wa matsala wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ɗansa ya musulunta. Ɗansa ya musulunta. To shi wannan ɗan nasa shine ya ji tausayin Muslim bin Aqil, sai ya tura wani bararren bawansa, yana da wani bawansa a wurin, sai ya tura shi ce je gidansa ya ɗauko ruwa a tulu. Fa ja'a bi kullatin alayha min dilu wa ma qadahu, sai ya zo ya ce je ya ɗauko a gidansa akwai wani tulu na ruwa, kamar yanzu ne misali sarki zaki a ce ka tura ka ce a je gida a ɗauko food plus na ruwa mai sanyi a zo da shi, kuma har da kofi. Sai aka zo da shi har da kofi. Kadahun shine ƙwarya wanda ake tsiyaye ruwa a sha kamar yadda yanzu muke sha abun nan, kamar ko kuma a ce a je a ɗauko jog ruwa mai sanyi. Fajala yufrugu lahu fil qadhi, da ya kawo ruwan shi sai ya je tsuguna yana tankwara ruwan a kofin yana ba Muslim bin Aqil yana sha. Allah sarki, Allah sa mu cika da imani. Wa yudihi yana bashi, fa yashrabu yana sha. Min kasrati dima'i allati ta'alu ala al-ma'i marratayn aw thalatha. An ce sabila da ma yawan ruwan da a jinin da ya taso a kan ruwan, sabila da na mun faɗa ana bin mu a farko. Na'am. Na'am, muna tare zaki?
Muna tare shek, muna tare da kai.
Yawwa. To dama an ana bin mu an ce an ji masa Rauni a leɓensa na sama da na ƙasa. To da ya zo da ya sha ruwan, in ya sa bakinsa da ya sha ruwan, to yawan jini da yake bakinsa ma ya ɓata ruwan. So uku in dai ɗan sha, ya ɗan fara sha, jini sai ya ɓata ruwan. So uku na yaka falan ma shariba, yayin da ya daure da ya sha ruwan sa da ya matsu da ishin ruwan, sakatat saniyatahu ma alma'i, sai kawai haƙwaransa na gaba suka zuba a cikin ƙwaryar ruwan, tabiya da raunin da aka masa har ya karya masa haƙware. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan mutum na karanta irin wannan tarihin, akwai abin tausayi a ciki, wallahi tallahi. Sai sa to da yawa da ga ina karanta irin wannan, wallahi da ga har kuka mutum yake. Haƙwaransa sai ya faɗa cikin ƙwaryar ruwan. Makala sai ya ce alhamdulillah, ka ji bayin Allah, duk wahala duk daɗi su ba su rabuwa da Allah. Sai ce ya gode wa Allah. Ya ce laƙar kana ne min rizqin maqsumi shirbatu ma'i. Ya ce na gode wa Allah da ya kaddara mun wani shauran kaso na shauruwa da ɗin yi a rayuwana. Ya ce abin da na sha ma ya shiga ciki na ɗin, na gode, shine abin da Allah ya rubuta shauran rabona na ruwa da zan sha a duniya ko abinci. Da ya san kawai nan da wasu mintoci zai bar duniya. Domin a lokacin yana kofin gidan gwamnati ne a zaune, an cika, ga security, ga wannan mutum 80 din sun zo da shi. An gaya dai ma shi Ibn Ziyad, gwamna kenan, an zo da shi, amma bai yi izini a shigo da shi ba, yana ta ganawa da wasu jama'o'insa kafin ya zo ya masa rashin adalci da zalunci. Sun ma'udikila ala Ibn Ziyad, sannan aka shigar da shi zuwa ga Abdullahi dan Ziyad. Falamma wuqifa bayna yadayhi, yayin da aka tsaye da shi a gabansa, lam yusallim alaihi, bai masa sallama ba. Da aka zo da Muslim bin Aqil bai masa sallama ba. Aka zo da shi aka tsaye da shi kawai ya tsaya. Faqala lahu harasiyu harasiyu, sai wani daga cikin security sai ya ce Muslim bin Aqil, ala tusallima ala al-amiri, ba kai sallama ma sarkin musulmi ba? Faqala la, in kana yuridu qatli fala hajata li bi salami alayhi. Muslim bin Aqil ya ce ba dan masa sallama ba, in dai yana nufin zai kashe ni, bari masa sallama ba, ka bar shi ko ya aikata duk abin da ya aikata. Fala hajata li bi salami alayhi, babu wani buƙatar na masa sallama. Wa in lam yurid qatli ba qatli, wa in lam yurid qatli, in ko ba nufin kashe ni, fa usallima alayhi kaseeran, dan masa sallama ba ɗaya ma ba biyu ba. Aqbala Ibn Ziyad alayhi, sai Ibn Ziyad ya kalle shi, shi gwamna kenan, ya kalli bin Muslim bin Aqil. Fa kala, ya ce masa, eh ya ibn Aqil, ya ce masa kai saurara kai dan Aqilu, ataitan nasa wa amruhum jami'un wa kalimatuhum wahidatu litushakkitahum wa tufarriqa kalimatahum wa tamilu ba'dahum ala ba'd. Yace ka zo ka samu mutanen gari kansu a haɗe, kalman su ɗaya, ka zo don ka raba su, ka kawo tashin hankali a gari. Wato abin da ya kawo ka kenan ko? Yake gaya masa. Sai Muslim bin Aqil ya ce masa, kala ya ce masa, kalla lastu li zalika ataita. Yace ina bar wannan magana, ba dan haka na zo ba. Da jarumta irin da jikokin manzo Allah, ya ce ba na zo dan na raba kan mutane ba ne, ba na zo dan na tada abin nan a gari ba ne. Walakin na ahlul misri, ya ce mutanen wannan gari, za'amu anna abaka qatala khiyarahu wa safaka dima'ahu wa amila fihim a'mala Kisra wa Kaisar, fatainahum lina'mura bil adli wa nad'u ila hukmi kitabillahi, ila hukmi kitabi. Yace na zo ne mutan wannan gari su suka ce, su suka rai cewa babanka ya zalunce su, ya kakkashe su, ya musu rashin adalci. Suka ce suna kiran mu mu zo don mu karɓa musu haƙƙi, mu yi kira mu haɗa kan al'umma, mu yi kira zuwa ga adalci, a daina zalunci, kuma zuwa ga hukunci da littafin Allah. Kai jawo mana ma. Na'am. Shikenan sai ya ce to, ya ce abin da muka zo kenan. Kala ya ce wa ma anta wa zaka ya fasiku. Wai shi gwamnan sai ya ce masa wai ma Muslim bil Aqil, wai ina kai ina wannan aiki ya kai fasiki? Ya gaya masa haka. Da jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Awalam yakun na'malu bizalika fihim iz anta bil Madinati tashrubu al khamra? Wai ba mu zama muna musu adalci, muna kiyaye rayukansu, muna musu abin da ya cancanta ba Lokacin kana Madina kana shan giya? Ya gaya Muslim bin Aqil haka dan ya gaya masa, dan ya tunzura shi. Faqala ya Muslim bin Aqil ya ce ana ashrabul khamr, ya ce ni ne nake shan giya ni? Wallahi inna Allah la ya'lamu annaka ghairu sadiqin wa annaka qulta bi ghairi ilmi wa anta ahaqqu bi zalika minni fa inni lastu kama zakarta. Muslim bin Aqil ya ce wallahi, ya ce na rantse da Allah, Allah ya san abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, kuma kayi magana cikin rashin ilimi, cikin jahilci. Kai ne mafi cancanta da abin da ka faɗa gare ni, ma'ana kai ne mai shan giya ba ni ba. Fa inni lastu kama zakarta, ya ce ni ba kamar yadda ka faɗa ba ne, ba haka halina yake ba. Wa inna aula biha minni, wa inna aula biha minni man yalagu ko fi dima'il muslimina walaga wa yaqtul an-nafs allati harama Allah bi ghairi nafs. Yace wanda yake cancanta da ya irin wannan aiki shan giya, ya ce shine wanda yake lallagi, yake shan jinin jinanan mutane musulmi, kuma yake kashe su ba tare da wani haƙƙi ba. Wa yaqtul alal gadabi wa dhanbi, wanda yake yin kisa daga zaran ko kawai an ce masa kaza, ana zaton wani na kaza, kawai sai ya kashe shi, wanda yake kisa cikin fushi ba tare da ya tabbatar da abu, ya ce kai ne mai yin haka ba ni ba, in ji Muslim bin Aqil ya gaya masa. Sai ya ce Muslim bin Aqil, sai ya ce Muslim bin Aqil ya ce masa wanda yake kisa da zato da fushi, wa huwa yalhu wa yal'abu ka annahu lam yasna shay'an, ya ce kuma ya ci gaba da wasa, ya kashe rayukan musulmi, ya ci gaba da wasa kamar bai aikata komai ba. Yace kai ne mai yin wannan aiki. Muslim bin Aqil ya gaya masa haka. Faqala lahu Ibn Ziyad, ya shi Ibn Ziyad ya ce masa, gwamnan Yazid kenan, ya ce masa ya fasiku, ya sake ce ma majikan manzo Allah Muslim bin Aqil, ya kai fasiki, inna nafsaka tumannika ma halallahu dunaka wa dunahu walam yaraka ahlahu. Yace masa wai kai ɗin nan ranka tana maka burin abin da Allah ya tsare tsakaninka da samun wannan abun, kuma Allah bai gwada maka wa'inda suka cancanta da shi ba. Kaga wannan kamar wani bakin magana ne, ce zaki kai ne kana neman abun da Allah ba zai baka ba, kuma baka san wanda Allah ma ya ba su abun ba, ballantana ka je ka bi su ko kai ma da ka samu wani rabanka. Haka ya gaya masa. Idan ya gaya masa wannan magana, kala sai Muslim bin Aqil ya ce masa faman ahluhu ya Ibn Ziyad, wane ne ma'abuta wannan abun da kace nake nema din, ma'ana jagorancin mutane, waye ma'abutanta? Kala ya ce amirul mu'minin Yazidu, wai Yazidu ne ma'abucinsa, shine dan Mu'awiya kenan. Da dai zaki ana ji na kuwa?
Shek, ana jin ka, ana jin ka, bismillah. Bismillah, ana jin ka.
To shi kenan sai ya ce masa wai Yazidu ne dan Mu'awiya, shine mafi cancanta. Sai Muslim bin Aqil ya ce masa to alhamdulillah ala kulli hal, ya ce mun gode wa Allah kan dukkan wani hali. Yace ralina billahi hakaman bainana wa bainakum, mun yadda da Allah mai hukunci tsakaninmu da ku. Kala ya ce ka annaka tazunnu anna lakum fil amri, anna lakum fil amri shan. Yace masa Muslim bin Aqil wai kai kana zaton kuna da cikin wannan al'amari na jagorancin kuna da wani abu ne? Kala sai Muslim bin Aqil ya ce masa la wallahi ma huwa bizanni walakinahu al-yaqin. Yace wallahi ba zato nake bai yaqini ne, mu ne muka cancanta da wannan jagorancin mutane. Kala lahu sai ya ce masa to qatalani Allah illa aqtuluka itlatan lam yaqtula adin fil Islami minan nas. Yace to Allah ya ce mu Muslim bin Aqil Allah ya wai tsine masa. Kuma yanzu milin mutum na magana ya ce Allah ya tsine mun, ya ce Muslim bin Aqil irin mutum dai abu ya ce Allah ya tsine mun in ban yi kaza ba. To shi haka Ibn Ziyad ya gaya ma Muslim bin Aqil, ya ce masa wai Allah ya tsine masa in dai bai kashe Muslim bin Aqil ba, kuma dai masa wata irin kisa wanda tun da ake a musulunci ba taɓa yin irin wannan kisan ba. Kala ya Muslim bin Aqil ya ce amma innaka haqqu min hadasa, amma innaka a haqqu man adasa fil Islami malam yakun fi. Yace ai kai ɗin nan ka cancantu ka zamo ka farar da amucincin musulunci abin da ba taɓa yi ba, ka cancanta kai haka.
A canja a hankali. Ya ka danne, ya ka danne. Yawa. Sai ya ce amma innaka la tad'u usu alqatlat, ya ce kai dama baraka bar kisan walakanci ba. Wa qubal musalati musla, baraka bar kuma mummunan musula ba, shine a yanka a kashe mutum kuma a yi gunduwa gunduwa, a yi pieces da shi. Wa kursa sirati almuktasaba an abaikum wa juhalikum wa juhalikum, ya ce baraka taba barin kuma mummunan wato tarihi wanda kuka gada daga iyayenku da kuma jahilan cikin ku ba. Muslim bin Aqil ya gaya masa haka. Yace wa aqbal Ibn Ziyad yatumu wa yatumu Husaynan wa Aliya. Sai Ibn Ziyad ya sake juya yana kallon Muslim bin Aqil, yana zagin sa, yana zagin Sayyidina Hassan da Hussein, yana zagin Sayyidina Aliyu. Subhanallah. A gaban point da suka ce su zo da su ba su kariya, a gaban wa'inda suka ce da su ba su kariya, wanda kuma su ne suke ce su ne masoya albaiti. Wa Muslim sakitin la yukallimu, sai Muslim ya shiru kawai ma daga baya baya ce masa komai. Tare da cewa malamai sun ce a cikin wannan tarihi akwai ɗan wasu abubuwa wanda ba a rasa wanda shi a suka shigar, amma mafi yawan abun ya faru haka. To shikenan, sun makala Ibn Ziyad, sai Ibn Ziyad ya ce inni qatiluka, ya ce ma Muslim bin Aqil ni dai dan kashe kan na ne gaya maka. Kala kazalika, ya gaya masa, ya ce haka. Muslim ya ce masa haka. Kala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Kala ya Muslim bin Aqil ya ce to fa da'ani usi ila baliqaun, ya ce to tunda ka ce da ka kashe ni ka tabbatar mu, ka bar ni in yi wasu ci zuwa ga ila badi qaumi, ya zuwa shashin mutane na. Kala ya ce musu ausi, ya ce kai wasu ci. Fa najara fi zula sa'ihi wa fihim Umar ibn Sa'ad bin Abi Waqas. Sai Muslim bin Aqil ya juya a fadan gwamnatin ya ga waye ya sani, sai ya ga Umar dan Sa'ad bin Abi Waqas. Sa'ad bin Abi Waqas sahabi ne, sahabi ne sosai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a da cewa duk abin da ya roƙa Allah ya sa ta zama haka. Sai ka shi ne maka addu'a nan take abu dai kama mutum. Shi lamanin da Annabi ya masa kenan. To Sa'ad din, ai Umar din dan Sa'ad ne, shi Sa'ad dan Abi Waqas din shine Annabi ya masa wannan lamana din. To ɗansa ne Umar yake wajen. Faqala ya ce ya Umar, shi Musulmi na kila ce ya kai Umar, inna baini wa bainaka qarabatu, ya ce tsakanina da kai akwai zumunta. Wali ilayka hajatu, ya ce ina da buƙata gare ka. Wa huwa, ya ce menene buƙata? Yace huwa sirr, ya ce amma sirri ne nake so mi da kai. Fa aba an yaquma ma'ahu hatta azina lahu Ibn Ziyad. Sai Umar ya ki dan Sa'ad bin Abi Waqas ya ki ya tashi ya je shi sirri din da Muslim bin Aqil, sabiya da in ya tashi yana tsoron kar gwamna ya sa kashe shi. Sai san da shi gwamna Ibn Ziyad din ya ce masa na ma izini ka je ku ja gefe a cikin gwamna house din, tun da dai bayan da za ku fita ka je ku yi magana din. Shikenan sai ya tashi. Fakama fatana ha qariban, sai suka dan matsa gefe min Ibn Ziyad, daga Ibn Ziyad. Faqala lahu Muslim, Muslim ya ce masa inni alayya dainan fil Kufa. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wato bayin Allah, Allah ba mu albarkacin su.
Amin ya rabbi.
Ka duba fa, ba mutuwan yake tunawa ba. Abin da ya fara faɗa sai ya ce Muslim, ya ce ma Umar dan Abu dan Sa'ad bin Abi Waqas, ya ce masa ni ɗin nan wasu cin da nake maka shine ni ɗin nan ina da wani bashi a kaina. Ka ji fa zakin ma'aiki, bashi ya fara faɗa, kar ya haɗu da Allah yana tare da bashi. Ya ce ina da wani bashi a kaina, yasa bashi mashifa ne, Allah ya ce a Kufa. Ya ce sab'a miyati dirhami faka da anni. Ya ce ina da bashi a kaina dirhami a 700. Ya ce dan Allah ka biya mu. Kuma na biyu abin da nake roƙo gare ka, in ka biya min wannan bashin, tunda ni na san yanzu dan bar wannan duniya, wastauhib jussati min Ibn Ziyad kawariha. Yace kuma dan Allah ka nemi Ibn Ziyad bayan ya kashe ni, ka nemi ya baka gawana, ka nemi ya baka kyautan gawana. Dan Allah ka je ka mun sutura, ka mun kabari, ka mun sallah, kar a banni a tsirara a jefar da ni dabbobi suna mana, ka mun sutura. Wab'as ilayhi Husaini, wab'as ila Husaini, kuma ka kuma tura ma Sayyidina Husaini bayan da ya ba Muhammad dan Ashar, ya sake ce ka tura ma Sayyidina Husaini kuma ka gaya masa fa inni qad katabtu ilaihi ulimuhu annan nasa ma'ahu.
Wala arahu illa muqbila. Yace ka je ka gaya masa cewa ni na tura masa wasiƙa, nace lallai mutanen Kufa mutane suna tare da shi ya zo. To ba na tsammani illa na san yanzu haka ya fuskanto Iraki. Ka rubuta ka ce ni na gaya masa haka ya zo, amma yanzu ina sanar da shi.
Inna lillahi.
Yace ina sanar da shi kar ya zo. Faqama Umar, sai Umar ya tashi fara da Albin Ziyad ma qala lahu, sai je gaya ma Ibn Ziyad dukkan abin da Muslim bin Aqil ya gaya, tunda dai sirri ne sun je gefe, to dole kuma ya gaya ma Ibn Ziyad. Sai je gaya ma gwamnan cewa da dai jani dai gefe ga abin da ya gaya ma, dan ba ka bi shi maka shi dai. Ya ce dan Allah in biya masa bashi, kuma ya ce dan Allah in an kashe shi ka bani gawansa, masa sallah, in sa shi a kabari, masa sutura. Na uku kuma in tura masa na Husainin ce na san yana zuwa, in ce ya koma kar ya zo. Abin da ya gaya min kenan.
Allahu akbar.
Shikenan faqala lahu, ya gaya masa, fa jaza lahu zalika kullu. Sai Ibn Ziyad ya ce shikenan, duka wannan abin da ya nema na maka izini, bayan an kashe shi ka masa sallah dan baka gawan, kuma ka biya masa bashin san, kuma ka tura masa na Husaini, ni na yadda. Ji Ibn Ziyad, shi wannan gwamnan kenan.
Allahu akbar.
To sai ya ce wa qala, sai ya ce wa ammal Husainu, ya ce amma Husaini, ji shi Ibn Ziyad, fa innahu in lam yuridna wala nuridhu, in dai bai zo ya zo mana ba, in dai bai zo nan ba, mu bara mu je masa ba, in bai zo mana bara mu zo. Wa in aradna kuma lam nakufanu, in kuma ya zo ya fuskanto mu kuma ya nufo nufin mu, mu kuma bara mu kame gare shi ba, mu ma da mu masa ta'addanci.
Eh?
To sun ma'amar Ibn Ziyad bi Muslim bin Aqil, sannan sai shi Ibn Ziyad ya ce a kawo, ya umarni ya ce ma security su kama Muslim bin Aqil a aikata abin da da masa. Fa usida ila a'lal qasri, sanda aka hau da shi bene, shine gidan saman gwamnan house, aka hau da shi can sama, can saman rufi aka hau da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa huwa yakbiru wa yastakbiru wa yusalli ala malaikatillahi, yana kabbara, yana astaghfirullah, Allahu akbar, astaghfirullah, Allahu akbar, yana salati, yana la ilaha illallah Muhammadu salatin manzo Allah. Wa yaqulu, yana ce Allahumma hukum bainana wa bain qaumi, yana ce ya Allah kayi hukunci tsakaninmu da wa'innan mutanen garin Kufa da kuma wannan gwamnati na Umayya. Yace garruna wa kazaluna, ya ce Allah ka sani sun ruɗe mu. Ka ji maganar da muke faɗa, ruɗi da yaudara a cikin mutanen Kufa. Yace sun ruɗe mu, Allah ka sani sun ruɗe mu, sun kuma zo sun ba da mu a gaban makiya, sun watse sun bar mu.
Inna lillahi.
Allah ka yi hukunci tsakanin mu da su.
Amin.
Yasa kaga ai Iran da Irakin ba su rabo da musifu wannan wuraren. Bayan Allah sun cici amanan jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda dai laifin wani bayan shafan wani ne, yanzu da mu iya ce banda su aka yi a zamanin, amma ai fitina ba ta samun wanda shi da ya jawo. Summa mene daraba unuqahu rajulun yuqalu lahu Bukairu ibn Humran. Sai aka sa wani mutumi da aka kai shi can saman gidan saman nan, yana wannan istighfari na la ilaha illallah, yana faɗan wannan magana, dama a ɗaure ke. Sai aka sa wani mutumi ya zo ta baya, sai ya datsa kansa da takobi, sanda kan ta faɗo tun da kan gidan sama ta faɗo ƙasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma alƙara su ila asfali ƙasar, aka jefo kansa zuwa kan gidan sama. Wato ba ra'sahu bi jasadihi, aka kuma wato ba kuma ra'sahu ne bi jasadi, kuma kayin san ya biyo da jikinsa duka, kan da jikin duka suka yi ƙasa, ya faɗo ƙasa. Kisan da aka masa kenan. Sun ma'amar bihani bin Urwa al-Mushiji wa duribat unuquhu bi suqil ganami. Akwai sarkin ba manta ba da mu jiya da karatunmu da aka da ya wuce na faɗa, sarkin da ya bashi maɓoya ɗin nan, wanda yake ce ma Ibn Ziyad, yake ce masa ka gwada Muslim bin Aqil, yake ce ma Ibn Ziyad wallahi da na da ƙarƙashin kafa na baran gwada maka shi ba. Wannan sarkin dama an kai shi gidan yari, shi ma an daure shi. Wanda Muslim bin Aqil ya zo da runduna mutum 4,000 kan a sake wannan sarkin, suka zo suka watse, suka dinga bashi, uwa ta zo ta ja ɗanta, sarakuna zo ce kaza, har aka waye gari aka watse aka bashi ɗin nan. To wannan sarki shi ne kawai bai watsar da bai an da yi ma Muslim bin Aqil da kuma bai an Sayyidina Husaini ba, sai wasu tsiraru wanda ba a rasa su, wanda kuma ba su da wani ƙarfi. Sai shi ma wannan sarkin aka zo da shi, shi kuma sai aka tafi da shi kasuwan awaki, shine suki ganami.
Kasuwan awaki aka je da shi. Wasu liba bi makani min al-Kufa yuqalu lahu al-Kunasa, aka je aka tsire shi a wani guri a Kufa da ake kiran wajen al-Kunasa. Faqala hu rajulun sha'ir, har wani mawaki ma, mawaƙin gwamnatin Bani Umayya, ya dinga wasu baituka yana faɗan wasu maganganu marasa daɗi akan shi Muslim bin Aqil da wannan Umaru, wato wannan sarki wanda ake kira wato Hani. To ina ganin zaki mun ci lokacin mu ko?
Eh, muna da minti 3.
Zaki.
Muna da minti 3.
Minti 3. Eh, minti 3. To shikenan. To shikenan, da haka aka yi wannan, to sai wannan ya zo na wannan baitukan sabiya da yanayin lokacin mu ba yi mun fassara ba, amma da mu ja baituka yana ce: fa in kunti la tadrina mal mautu fanzuri ila hani in fi suqi wa bin aqilin asabahuma amr al Imam fa asbaha ahadith man yas'a bi kulli sabili ila badalin kad hashama as-sayf wajahu wa akhar yahwi min tamari katili tara jasadan kad gayyara al mautu launahu wa nadaha damin wa nadha damin kasala kulla masili fa in antum lam tas'aru bi akikum fakunu bagaya urdibat bi qalili. Summa bi isa bi rusima ila Yazid bin Muawiya, aka ɗauki kan Muslim bin Aqil da shi wannan sarki Hani din aka tura.
Akwai bidiyon da ka turo mini.
Na'am.
Akwai bidiyon da ka turo mini.
Eh, lallai ina da bidiyo. To a cikin wannan bidiyon dan sashi zaki. Eh, ba a sa wannan zakin a cikin minti 30 na tambaya da da yi, dan ɗauki minti 10 a cikin yi bayani akan wannan bidiyon tukunna, sai minti 20 kuma a amsa tambaya. To da aka tura wa Mu'awiya yana Sham, aka ɗauki kan tun daga Kufa, tun daga Iraki, aka kai ta Sham, Syria. Sannan kuma ya rubuta wa Mu'awiya, ai ma Yazidu, ila Yazid bin Mu'awiya, aka tura ba Mu'awiya ba, afwan, aka ɗauki kan Muslim bin Aqil da kan shi sarki Hani'u, aka ɗauka aka tura ma Yazid dan Mu'awiya Hasham, aka rubuta masa kuma wasiƙa, aka gaya masa yanda abu ya faru. To in Allah ya yarda dan tsaya a nan dan in yi wani bayani na bidiyon nan, sannan in Allah ya kai mu karatu na gaba a nan wajen dan tashi kuma har mu shiga yanda Sayyidina Husaini karramallahu wajahu ya fita daga Makka da irin sahabbai yanda suka dinga bin sa suna kada ka je, kada ka je, mayaudara ne, kada ka je. To Allah ya riga ya kaddara haka da shauransu. To shi yasa nan bi ta barawo a bi ta bin bisawu, in ji malam Bahaushe. Sai aka idan Shi'a da zo suna la'antan, a bani wannan littafin, da zo suna la'antan a Banu Umayya, to ya kamata kuma a wannan ya kamata su haɗa kuma da la'antan mutanen Kufa, su mutane su ta dinga la'antan mutanen garinsu da suka yaudari jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ba su waje aka wato kashe su. To zaki a samun wannan bidiyon, wannan bidiyo a bidiyo da da sa kafin a sa minti 1 mutane a kunna mana wutan mutane da ajiyan da wani ɗan uwa shine Malam Tahir, wanda yakan zo nan shafin yana ba da kariya da Shi'a. To har ga Allah mu babu jin daɗin ku dinga ɗauko maganganun shehunanmu kuna harrafa musu ma'ana, ana juya musu sama da ƙasa, ba abin da suke nufi ba kenan. Ya ɗauko Maulan mu Shehi radiyallahu anhu, Maulan mu Shehi Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa tsawon kwana da lafiya, yana cewa wato gashi shi ma yana ce an faɗa da bakinsa Bani Umayya sun zagi Sayyidina Ali, sun kuma zalunci mutane, an yi haka. Amma a dai sa mu warware abin da shi yake nufi daban, abin da su suke nufi daban. Zaki a sa mana muryar shehi wannan ɗan iya mintotin da muryar ma Ɗahiru iya wannan mintotin shi ma.
Umayyata sun cuci mutane, sun kakkashe sharifai, sun kakkashe mutane. Dole sai ka zo ka in ka yi sallah, dole sai ka zagi Sayyidina Ali da ƴaƴansa da dukkan mutane, sai ka zage sannan ka sauka kai sallar Juma'a. Huɗu ban kenan. To har shekara ta wajen kusan 100 ba yan watanni, sai aka naɗa Umar ibn Abdul Aziz, shine sarki na duk duniya a lokacin. Da ya hau ya huɗubar ya gama, Sai ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurbi wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Sai ya sauka ya sallah. Sai mutane suka bi shi, yau ka mana wata sallah ta bid'a, ba zagin miyagu, ba zagin miyagu, haka kawai ake sallah ba zagin miyagu. Wasu yana Ali da Hassan da Hussein da sauransu, wasu ne miyagu, sai an zage su sallah take yin kyau. Domin saboda neman yardan gwamnati, gwamnati ba ta son su.
Na'am.
To kaga a nan yayi amfani da Banu Umayya.
Eh.
Yayi amfani da kalmar Banu Umayya, amma ba yana nufin kowa da kowa a ciki ba. Yana nufin daga kan Muawiya, kuma ya faɗa. Wannan zagin ya faro ne daga lokacin Muawiya zuwa bayansa. Kuma za mu karanta a nan insha Allahu.
Na'am.
Amma da na mana kilif na gaba.
To, Sheikh Brandon, kamar ka samu network problem, da ka dawo shi ke da mun saka maka wannan bidiyon da shi Sheikh Man Dahir ya yi magana a kai. Jama'a ku haƙuri, network ba sa da Sheikh Brandon kullum in ya kai wurin tambaya shi ga network ɗinsa na samun matsala. Ba laifinsa ba ne, ba sa abin da ya sa ba, network ne. Malam Shamsuddin Abubakar, namba na ai kowa na da, ina wannan namba da muke amfani da ita kowa na da shi a nan, kai baka da shi? Eh, baka da shi Shamsuddin Abubakar? To mai haƙuri, a Malam Brandon zai dawo yanzu. Allah su ya yarda. Okay. To, masha Allah. Eh, mun saka maganar shi Sheikh Daira kai.
Ok, amma ni bai gwada mun ba, amma su masu audio sun saurara.
Eh, mun saurara, bari mu sake saurara kuma kana so. A shi maganar shi Sheikh Dahiru da yayi zan sake maimaita maka yanzu haka.
Banu Umayyata sun cuci mutane, sun kakkashe sharifai, sun kakkashe mutane. Dole sai ka zo ka in ka yi sallah dole sai ka zagi sallah Ali da ƴaƴansa da dukkan mutane, sai ka zage sannan ka sauka kai sallar Juma'a. Hudu ban kenan. To har shekara ta wajen kusan 100 ba ƴan watanni sai aka naɗa Umar ibn Abdul Aziz, shine sarki na duk duniya a lokacin. Da ya hau ya hudubar ya gama, sai ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurbi wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Sai ya sauka ya sallah. Sai mutane suka bi shi, yau ka mana wata sallah ta bid'a, ba zagin miyagu, ba zagin miyagu, haka kawai ake sallah ba zagin miyagu. Wasu yana Ali da Hassan da Hussein da sauransu, wasu ne miyagu, sai an zage su sallah take yin kyau. Domin saboda neman yardan gwamnati, gwamnati ba ta son su.
Na'am.
To kaga a nan yayi amfani da Banu Umayya.
Eh.
Yayi amfani da kalmar Banu Umayya, amma ba yana nufin kowa da kowa a ciki ba. Yana nufin daga kan Muawiya, kuma ya faɗa. Wannan zagin ya faro ne daga lokacin Muawiya zuwa bayansa. Kuma za mu karanta a nan insha Allahu.
Na'am.
Amma da na mana kilif na gaba.
Yawa, to alhamdulillah. To abin da muka sa muke so ƴan uwa su fahimta shine kada mutum ya ji dan ma Tahir ya ɗauko shehi ya faɗi wannan gaskiya ne, abin da maulan mu shehi faɗa haka ne. An yi zagi Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, Sayyidina Husaini kuma daga daular Banu Umayya. Amma ba shehi bai ce Mu'awiya ba ne. Duk da na ji ma Tahir na cewa wai daga lokacin Banu Umayya, amma ni gaskiya ban ji wajen a wannan muryan ba. Yawwa, ban ji wajen da shehi yake daga Mu'awiya ba. Abin da ya faru shine shi lamarin zagi mutanen Sham, mutanen Kufa su suka fara zagin mutanen Sham, mutanen Bani Umayya. Yanda abu a cikin tarihi kenan. Domin tun ana yaƙi, akwai lokacin da an je yaƙi suke la'antar mutanen Sham, Sayyidina Ali yana hana su, ba su yana cikin kar ku zage su. Yace su mutane ne mutanen Sham, mutanen Mu'awiya kenan.
Wanda Allah ya jarrabe mu da su, mu ma su ma Allah ya jarrabe su da mu. Da haka kada ku dinga la'antan su. Ina Ali ya hana, amma su ba su bari ba. To shi ne magana da ta je sai wasu daga cikin kasan aka ce maka jama'a, kana mulkin jama'a, to wani ma zai iya amfani da cewa su yi masoyinka ne yayi abu, alhali ba kai ka umurce shi ba. To wannan shine abin da ya faru. Amma in har an samu in dai kaga a mumbari an yi, to bayan ba Mu'awiya ne, bayan zamanin Yazidi ne aka samu a mumbari ake wannan abu.
Okay,
kuma su ma mutanen Kufa da
zamani
zamanin Yazidi ne, ba zamanin Muawiya ba. Domin mene? Dalilai kaman haka.
To.
Na ɗaya akwai, muna tare zaki?
Na'am.
Yawa, na ɗaya akwai hadisin da ɗaya daga cikin malaman Shi'a wanda ake kira Abu Mukhnaf an Abi Jinabil Kalbi anna Aliyan, wai an karbo daga Abu Mukhnaf ne ya rawaito daga Abi Jinabil Kalbi, wai Sayyidina Aliyu lamma balaga ma fa'ala Amru, yayin da Amr bin al-As, yayin da labari ya je ma Sayyidina Aliyu abin da Amr dan Asu yayi lokacin da aka zo hukumar takimi na hukuncin mutane biyu da aka wakilta su yi hukunci na rikicin da ke faruwa tsakanin Muawiya da Sayyidina Aliyu, duk abin da suka yi an yadda shine takim. Amr yayi wayo wakilin Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu, kuma nan ma tarihin su mutanen Kufan su suka ba da matsala. Sayyidina Ali ya ce a sa Abdullahi bin Abbas, sam suka kiska ce ya daka sa dan uwanka, ya daka sa mana dan uwanka.
Muna tare da kai Shek. Eh, network kuma.
Wanda suka ce sai dai a sashi, to da aka sashi kuma ya zo ya masa wayo. To wai da labari ya zo, kar mu shiga wani abu daban, abin da ɗan tsayi ya zo masa Sayyidina Aliyu wannan abun. To shikenan cewa ga abin da wayan da Amr dan Asu yayi mokilin finali, kana yal'anu fi qunutihi Muawiyata wa Amr ibn al-As wa Abal A'war as-Salami wa Hubayb ibn Maslama wa Dihak ibn Qais wa Abdurrahman ibn Khalid bin Walid wal Walid ibn Utba. Falamma balaga zalika Muawiyata kana yal'anu fi qunuti Ali Hasan wa Husayn wa ibn Abbas wal Ashtari wan Nahai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sheikh Brandon, network na damunsa gaskiya. Assalamu alaikum. To, mu yi haƙuri dai har ya dawo.